Dogon Idi ya killa. Tuni alƙali da tsake ya busa wannan wasa tsakanin Garkuwar Kurma da shi da Lawali na Alƙalin Bello Gelange a wannan wasa na middle age, wanda tuni Dogon Idi ya samu nasara inda ya je wasa dab da na ƙarshe a wannan wasa da ake fafata, wanda komai zai iya faruwa. Garkuwar Kurma ƙarfi, Lawali na Alƙalin Bello ƙarfi, Garkuwar Kurma dabara, Lawali Alƙalin Bello dabara, wanda kowanne zafi da zafi ne. Lawali Alƙalin Bello, Garkuwar Kurma, a wannan wasa da ake fafata a yammacin yau a nan garin Argungu. Lawali na Alƙalin Bello wanda ya ɓace lissafi. Lawali Alƙalin Bello, Garkuwar Kurma shi ma ya sake ɓacewa lissafi a wannan wasa da ake fafata, wanda kowanne sai ya yi da gaske, ya yi kamar yana daka. Musa na garin maganin babban sa sabon garin Gobiyar. Alhaji Abu Gida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Abu Gida Saba Bari Zamfara Kwata, wanda kowanne nema yake bakin rai bakin fama. Garkuwa Kurma na nema, Lawali na Alƙanin Bello yana nema shiga. Lawali Alƙanin Bello, Bahago daga Sokoto, Lawali, Garkuwar Kurma, Lawali Alƙanin Bello, Garkuwar Kurma, Garkuwar Kurma, kowanne da baƙin nufi. Lawali, Garkuwar Kurma, Lawali Alƙalin Bello, Garkuwar Kurma. Minti 1 da sakan 40 na wasa. Lawali Alƙalin Bello, Garkuwar Kurma, kowanne na nema ya ga cewa ya kai wasa dab da na ƙarshe. Lawali Alƙalin Bello, Garkuwar Kurma, Lawali Alƙalin Bello, Garkuwar Kurma, Lawali Alƙalin Bello, Garkuwar Kurma, Lawali Alƙalin Bello, Garkuwa Kurma, bugu da mangare, Garkuwar Kurma, Lawali Alƙalin Bello, Lawali, Garkuwar Kurma. Alƙali ɗan tsakiya ya ce Garkuwar Kurma ya dafa gurwarsa a ƙasa, wanda ya ce ana wasa a ji a duba. Sarki Garkocin da kenan inda yake ɗaura hannu za su fafata, wato dambe na farko wanda a nan ne za a fidda gwani. Wato Sarki Garkocin da kenan da yake ɗaura hannunsa, inda ya samu taimako na Bahagon Zayyanu, wanda Bahagon Zayyanu wato su ne wanda suke wakiltar ɓangaren Kebbi, inda za a fafata wannan wasa. Sarki Garkocin Do.
Abin da muke yi a nan, duk duniya tana kallon shi. Muna son mutane su san cewa wannan wasa
Sarki Garkocin Do.
kuma ana yin sa yadda ya kamata. Duk a gidajen damben mu kuna ganin yadda ake yin sa. Don haka muna son da Allah a ba mu goyon baya. Wannan
Dogon Bahagon Audu Argungu shi ne yanzu yake nan da hannunsa, wanda wannan wasa gidansa ne za a fafata wasa tsakaninsu.
Za mu tsaya nan mu sake mai da sati ɗaya ana wannan damben. To don Allah ku ba mu goyon baya, in ba mu ji daɗi ba sai mu gaba. Wannan wasa ce wanda duk duniya ta san da ita. Eh, ai wannan ne ka jira. Ladies and gentlemen, we are today here in Argungu to witness
Dogon Bahagon Audu Argungu. Wato ya tarasa shi da ke karanta masa yadda za su fafata wannan wasa a yammacin yau. Wato kowanne na karanta nasa tsatsuba. Dogo Bahagon da Argungu ganin cewa shi a wannan gari yake. Dogo Bahagon Audu Argungu ya je wajen Silaka.
Bahago Audu Argungu. Sarki Garkuwar Cindo, kamar da kuke gani a wajensa wanda ƙarfe 5 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Jami'ar jama'a shi ke tare da ku kai tsaye a nan garin Argungu. Wannan wasa ne na festival wanda za a fafata wannan wasa, wato karo na 177 a wannan wasa da ake fafatawa a garin Argungu. Wannan wasa ne tsakanin Dogo Bahago Audu Argungu, shi ne hannun hagu mai kallon da ke sanye da ɗamara ruwan ganye a wannan wasa. Garkuwar Cindo shi ne hannun dama mai kallo, wanda wannan wasa da ake fafata, Musa na Garba ganin babban sasa sabon garin Gobiyar, Alhaji Abu Gida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Yunusa mai agogo da gilas mare suwa. A wannan wasa da ake fafata a yammacin yau tsakanin Sarki Garkuwar Cindo mai tuta uku daga ɓangaren Guramada wanda ke wakiltar jihar Kebbi, sai Dogo Bahago Audu Argungu Bajamushe wanda ke wakiltar jihar Sokoto. Sarki Garkuwar Cindo, Dogo Bahago Audu Argungu, Sarki Garkuwar Cindo. Wannan wasa ne wanda idan ya baka nasara zaka taɓa abin da ake kira semi final a wasan da za a fafata na Argungu Festival na shekara ta 2016, wanda mutum zai ci mota da kuɗi naira miliyan 1. Sarki Garkuwar Cindo, har yanzu ba farmaki tsakanin Sarki Garkuwar Cindo, babu farmaki wajen Dogon Bahago Audu Argungu. Garkuwar Cindo, Dogon Bahago Audu Argungu. Alƙali da tsakiya yana tuhuma da cewa yaya an yi minti 1 da sakan 22 Sarki Garkuwar Cindo bai tashi ba, Dogon Bahago Audu Argungu bai tashi ba. Dogon Bahago Audu Argungu shi ne dai Bahago wanda ke sanye da ɗamara. Sarki Garkuwar Cindo, sarki yana tsaye da Dogon Bahago Audu Argungu yake kai kyakkyawan farmaki wanda Sarki Garkuwar Cindo, Garkuwar Cindo, Argungu rataya. Sarki Garkuwar Cindo, wannan wani irin wasa ne? Dogon Bahago Audu Argungu, Sarki Garkuwar Cindo a wasa, a wasa ya samu point. Ya alƙali da tsakiya ce babu point a wannan wasa da ake fafata, da Sarki Garkuwar Cindo ya raba gabansa gida biyu da alƙali da tsakiya ya hana kowa ya ƙetara ta gabansa. Garkuwar Cindo, Dogo Bahago Audu Argungu, Sarki Garkuwar Cindo. Dogo Bahago Audu Argungu, Sarki Garkuwar Cindo a dan maturmi na farko, wasa na farko wanda ake na sikirini kai tsaye da zai baka dama. Garkuwar Cindo, sarki mai tuta uku. Dogo Bahago Audu Argungu, Dogo Bahago Audu Argungu da amfani da tsayi. Sarki Garkuwar Cindo, sarki Garkuwar Cindo, Dogo Bahago Audu Argungu, Sarki Garkuwar Cindo ya kafe shi a daira ta 18. Alƙali da tsakiya ce a ji a sha ruwa a dawo a wannan wasa da ake fafata a yammacin yau tsakanin Dogon Bahago Audu Argungu Bajamushe. Dogo Bahago Audu Argungu kenan inda Alƙali ɗan tsakiya, ciyaman Mabashe ɗan Liti, shine zai dawo da su inda za su fafata wannan wasa a halin yanzu. Dan turmi na biyu tsakanin Dogo Bahagon Audu Argungu, wanda ke wakiltar jihar Sokoto, da Sarki Garkuwar Cindo, wanda ke wakiltar Kebbi, a wannan wasa da ake fafata na Argungu Festival na shekara ta 2021 26 a nan garin Argungu. Garkuwar Cindo, Dogon Bahagon Audu Argungu. Sarki Garkuwar Cindo. Sarki Garkuwar Cindo, Dogon Bahagon Audu Argungu, kowanne ya san kowaye. Bago da Argungu da shi da Sarki Garkuwar Cindo. Sarki Garkuwar Cindo, Bago Audu Argungu. Sarki Garkuwar Cindo, Bago Audu Argungu na tsaye. Sarki Garkuwar Cindo, sarki ya tada inda ake wani abu shi fa kada ya tsohuwa. Dogo Bago Audu Argungu, Sarki Garkuwar Cindo, Dogo Bago Audu Argungu, Sarki Garkuwar Cindo, sarki Dogo Bago Audu Argungu, sarki ya yi tangadi. Dogo Bago Audu Argungu, alƙali ɗan tsakiya. Sarki Garkuwar Cindo, Dogo Bago Audu Argungu, Sarki Garkuwar Cindo, Sarki Garkuwar Cindo, Sarki Garkuwar Cindo a wata, Sarki Garkuwar Cindo, Dogo Bago Audu Argungu, Sarki Garkuwar Cindo, wanda kowanne ya dafa kowanne. Alƙali da tsakiya zai da su fafata wannan wasa da ake yi tsakanin Sarki Garkuwar Cindo mai tuta uku da shi da Bagon Audu Argungu, wanda wannan wasa ya ba wa kowa mamaki gani yadda Dogo Bago Audu Argungu, wanda ke wakiltar Sokoto daga ɓangaren Jamus, wanda ya riƙe Sarki Garkuwar Cindo har zuwa tuta, wato har zuwa turmi na uku. Tun alƙali da sake ya busa wannan wasa, turka turka ta soma. Sarki Garkuwar Cindo, Dogo Bago Audu Argungu, Bago Audu Argungu, Sarki Garkuwar Cindo, a wannan wasa da ake fafata a yammacin yau, inda wasa ne zai kai ka zuwa ga final da za a fafata a cikin festival na Argungu 2026, wanda aka sa kyautar mota ga wanda ya zo na da wannan rukuni na A. Wannan wasa ana fafata inda Sarki Garkuwar Cindo yake tsaye, Dogo Bago da Argungu ke tsaye a wannan wasa da ake fafata a yammacin yau, wanda duk wanda ya samu nasara ya samu zuwa dab da wasa na ƙarshe. Sarki Garkuwar Cindo, Dogo Bago Audu Argungu, wato Bago Audu Argungu, wanda ina ba shi Dogo Bago Audu Argungu, Sarki Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo yana shiga. Sarki Garkuwar Cindo.
Wanda tuni Sarki Garkuwar Cindo ya shige gaba Bago Audu Argungu da point 1-0, wanda idan aka tashi a haka, tuni dai Dogon Bago Audu Argungu ya yanki tikitin komawa gida, inda Sarki Garkuwar Cindo ya karɓi tikitin zuwa wasa dab da na ƙarshe. Bago Audu Argungu. Wato tuni dai wannan zagaye wasa ya ƙare, inda Sarki Garkuwar Cindo ya samu nasara da point guda ɗaya, inda ya je gab da wasa na ƙarshe, da Dogon Bago da Argungu yake ta'ajibi, yake kuma jin haushin wannan wasa, wanda ya samu rashin nasara da point guda ɗaya, wanda Sarki Garkuwar Cindo. Wanda kuke gani wasa ne tsakanin Bahagon Sha'aban daga ɓangaren arewa, inda yake hana hagu mai kallo a wannan wasa da ake fafatawa a yammacin yau, inda Yahayan Tarasa na kai farmaki, inda ke tsaye ke kallon sa wannan wasa tasu da ake fafatawa na dab da na ƙarshe a wasa nauyi ɗaya, inda Bago Shaban yake kai kyakkyawan farmaki. Wai Yahayan Tarasa, Yahayan Tarasa shi ne hannun hagu mai kallo daga ɓangaren Guramada. Bago Shaban hannun hagu mai kallo, kowane yana ɗauki ba daɗi a wannan wasa da ake fafata yammacin yau. Bago Shaban ya killace shi a da'ira ta 18, ya ɗora shi a sama hanyar wababi, inda ta tabbata cewa ta jama'a, kamar da kuke kallo, Yayan Tarasa inda za su fafata nan ba da shi da Bahagon Shaban, kamar yadda kuke gani a yammacin yau, wanda wannan wasa ne shi ma duk wanda ya samu nasara yana iya zuwa dab da wasa na ƙarshe a wannan wasa daraja na farko a nan cin wasa na Festival Argungu. Shagon Kosilaye inda yake dara wanda za su fafata nan ba da shi da Bago Mai Takwasara, wato wasa kenan na gasa mai hada cakwakiya, wanda wannan wasa ni da suka haɗu zai ce ba zai bashi ba kamar yadda yake bashi respectin, amma ga wasan festival ta haɗa Bago Mai Takwasara kenan da shi da Ambursa, inda za su fafata wannan wasa kamar da kuke gani a wannan wasa tasu, wanda kowanne a fafatawa na ƙwarai ce. Sai dai alƙali ɗan tsakiya zai busa wannan fafata dan ba tsakanin Bago Mai Takwasara. Wannan haɗuwa ce ta farko tsakaninsa da Shagon Kosilaye, wanda damben Festival Argungu ya hada wannan wasa tsakanin Bago Mai Takwasara. Can ba mai kallo, Bago Mai Takwasara akan kanin Shagon Kosilaye. Bago Mai Takwasara, wanda cini Bago Mai Takwasara ya shige gaban Shagon Kosilaye da point 1-0. Kowa ya san mai Mai Takwasara dan wasa ne maragacin haƙuri, inda Shagon Kosilaye wato point guda biyu a kafan Shagon Kosilaye da Bago Mai Takwasara yake shiga. Bago Mai Takwasara gaza duka, inda Shagon Kosilaye juriya. Bago Mai Takwasara ya abin da ake kira kumbo irin tasa, ya cire gashi na kansa ya jefawa Shagon Kosilaye Bakude, wanda ke wakiltan Sokoto, da shi da shagon, wato da shi da Bagon Mai Takwasara Guramada, wanda ke wakiltar Kebbi a wannan wasa da ake fafatawa na dab da na ƙarshe. Bagon Mai Takwasara, Shagon Kosilaye, Bagon Mai Takwasara, Shagon Kosilaye, wato point 3. Sai ni Bagon Mai Takwasara ya shige gaban Shagon Kosilaye da point 3-0. Bagon Mai Takwasara, Kosilaye, Bagon Mai Takwasara, Kosilaye. Musa na gaba ganin babban sa sabon garin Gobiyar, Alhaji Abu Gida Saba Bodi Zamfara Kwata, Alhaji Usman mai kifi gayo Abatuwa Lagos. Bagon Mai Takwasara, Shagon Kosilaye, Bagon Mai Takwasara, Shagon Kosilaye yana da kiba daɗi a wannan wasa, wanda Shagon Kosilaye ya tsaye da kafarsa, Bagon Mai Takwasara ya tsaye da kafa a wasan da ake fafata a garin Argungu, wasa na kusa da dab da na ƙarshe a wasan da ake buga na Fishing Festival Argungu 2026, tsakanin jihar Kebbi mai masaukin baki, inda suke da wakilcin Bago Mai Takwasara, sai jihar Sokoto inda suke da wakilcin Shagon Kosilaye, Shagon Kosilaye, Bahagon Mai Takwasara a wannan wasa da ake fafata dan turmi na farko a garin Argungu. Bahagon Mai Takwasara, Shagon Kosilaye, Shagon Kosilaye, Bahagon Mai Takwasara, Shagon Kosilaye, Shagon Kosilaye. Sina alƙali da tsakiya ce a ji a sha ruwa a dawo a wannan wasa da ake fafata dan turmi na farko. Sini dai alƙali da tsakiya da su fafata wannan wasa dan turmi na biyu a wasa mai daraja na farko a jihar Kebbi. Wasa ne na Argungu Festival wanda ake fafatawa a garin Argungu. Wasa ne na yi in baka yi ba ni guri tsakanin Shagon Kosilaye mai wakiltar jihar Sokoto kuma ɗan asalin jihar Sokoto ne, da shida Bahagon Mai Takwasara wanda shi ma ɗan asalin jihar Kebbi ne. Shagon Kosilaye, Shagon Kosilaye, Bahagon Mai Takwasara, Shagon Kosilaye. Shagon Kosilaye yana neman da zai farmaka, haka shi ma Bahagon Mai Takwasara yana neman yadda ke. Kowa san Bahagon Mai Takwasara ɗan wasa ne da aka fi sani da Fijo. Shagon Kosilaye wanda idan ya bari wannan wasa ta tashi a haka, an tashi da shi da point 3-0. Shagon Kosilaye wanda ke gaban mai kallo da ɗamara shuɗi ya bari Bahagon Mai Takwasara na can bayan mai kallo ya ci gaban sa da point 3-0. Shagon Kosilaye ya tashi da ƙoƙari wanda alƙali da tsaki ya ce wannan ture ne, saka ƙarfi ne, kada keshi da dantse ya kewaye ka daira ta 18. A nan ne za mu ba da wannan wasa. Bahagon Mai Takwasara, Shagon Kosilaye. Bahagon Mai Takwasara, Shagon Kosilaye.
Wannan gwamnati na ci yanzu da Nasir Idris Adamu Abdullahi Gwandu, muna ƙara jaddada goyon bayan mu ga wannan gwamnati.
Bahagon Mai Takwasara, Shagon Kosilaye. A dan batun na biyu ya rufe ido, ya yi alkafura, ya jira. Bahagon Mai Takwasara shi ma ya yi ƙuna baƙin wake. Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Mai Takwasara, Shagon Kosilaye, Shagon Kosilaye, Bahagon Mai Takwasara, Shagon Kosilaye. Alƙali da tsakiya ce a ji a sha ruwa a dawa wannan wasa da ake fafatawa. Alƙali da tsakiya Mamman Bashar Ɗan Liti zai da su a fafata wannan wasa, wasa mai daraja na farko a jihar Kebbi, Dambe Argungu Festival, wanda wasa ne na kusa da dab da na ƙarshe tsakanin Kosilaye Bakude hannun hagun mai kallo daga jihar Sokoto, inda bake kyauta jihar Sokoto, sai Bahagon Mai Takwasara wanda ke hannun dama mai kallo, shi ba daga jihar Kebbi yake wakiltar jihar Kebbi a wannan wasa dab da wato kusa da dab da na ƙarshe. Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Mai Takwasara wanda hankalinsa a kwance ya koma ya tsare gida inda ya shige gaban Shagon Kosilaye da point 3-0. Shagon Kosilaye wanda idan bai shiga taitayinsa ba, wannan wasa tana iya kasancewa yau. Eh wallahi. Shagon Kosilaye. Bahagon Mai Takwasara ya tsaye da hankalinsa guri guda, wanda tuni ya shige gabansa da point ɗin da farmakin kisa ne kaɗai ta isa ta hana shi danganawa da wasa kusa da na ƙarshe.
Bahagon Mai Takwasara, Shagon Kosilaye, wanda yana bai-bai da wannan waje. Shagon Kosilaye, Bahagon Mai Takwasara, Shagon Kosilaye sai dai sa ƙarfin tuwo. Bahagon Mai Takwasara rataya. Shagon Kosilaye, Bahagon Mai Takwasara. Alƙali na tsakiya daga cewa wannan ce ne tambatarmi na ƙarshe tsakanin Shagon Kosilaye mai wakiltar jihar Sokoto, inda Bahagon Mai Takwasara yake wakiltar Kebbi a wannan wasa mai daraja na farko. Shagon Kosilaye, Bahagon Mai Takwasara. Shagon Kosilaye, Shagon Kosilaye, Bahagon Mai Takwasara yana ririta wannan alaƙaƙai da ya samu. Wato tuni da alƙali ɗan kasa ya kawo ƙarshen wannan wasa, inda Bahagon Mai Takwasara ya shige gaban na Kosilaye da point 3-0. Ta tabbata cewa alƙali da tsakiyar tuni ya busa wannan wasa tsakanin Shagon Dogon Idi daga ɓangaren Gurmada, hannun dama mai kallo, Silaka Bagon ɗan Najeriya, hannun hagu mai kallo, inda ke sanye da hular saki a kansa. Wannan wasa shi ake kira middle weight, wato batch B, a wannan wasa da za a fafata gobe a damban Argungu Festival final. Bagon ɗan Najeriya, Dogon Idi ya killace Bagon ɗan Najeriya da farmaki guda a cikin ƙasa da minti 14, wanda wannan gida ta ƙiwa arewatawa daɗi kamar yadda kuke gani a yanzu, shiga guda.